Wani kyakkyawan saurayi ya faɗa soyayya da wata kyakkyawan budurwa. Abin har ya kai su ga aure. A yayin da aka yi aure, aka gama shan biki lafiya, sun koma gida suka fara rayuwansu. Rayuwa mai daɗi malam, soyayya suke sha ba ƙaƙƙautawa. Wani rana wannan mata nasa kyakkyawa sai ta fara wani ciwo. Ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Hakan sai damu wannan mata, sabida kyan fuskanta sai ya fara disashewa. Me ke damunta? Ƙuraje ne suka fara fito mata a fuska kuma fatanta sai ya fara ɗayewa. Sun je asibiti domin sanin menene dalilin wannan ciwo, sai likita ya faɗa musu, wannan ciwon matanka nan ba shi da magani, sabida ciwo ne wanda yake da alaƙa da kansa. Matanka nan ba yadda za ta yi ta warke, kuma ƙarshe ma hasali idan ta sa abin a zuciyanta hakan zai iya sanadiyyar rayuwanta. Shi kuwa na son matansa. Sai ce mata kar ta damu, kawai su koma gida. Hasali ma sai ya ɗora ce mata shi kyanta ma na yanzu har ya fiye mai kyanta na da. Sai ta ce mishi kawai na san dai kana faɗa ne saboda kawai ka kwantar min da hankali. Hankalinta ya yi dubu kuwa ya tashi. A duk lokacin da ya yi nufin dawowa gida ya same ta, tana ƙoƙari ta je ta yi wanka, ta gyara fuskanta, ta ɗan mai kwaskwarima sabida kar ya ga muninta. Sabida tana matuƙan son shi kuma ba ta son ya alaƙanta soyayyanta da wata. Shi kuwa dama bai taɓa yin hakan ba. Haka dai ya ƙi cin tura. Fuskanta dai ƙara muni yake yi kuma tana ƙara shiga cikin damuwa. Shi dai bai daina son ta ba, yana kula da ita, yana nuna mata soyayya 100%. Wani rana wannan miji nata ya yi tafiya, ya je gurin aiki. A yayin dawowa sai wani abu mummuna ya faru. Kwatsam kawai sai ga hatsari. Aka kira ta a waya. Mun samu nambanki a cikin wayan wane kuma yanzu haka ma ya suma. Ke mece ce tashi? Sai ta ce ita matarsa ce. Sai ta zo asibiti aka mai magani iya abin da za a iya mai. Sai dai kun riga da kun san Hausawa sun ce idan aka yi ɓari ba a kwashewa gaba ɗaya. Shi kenan kuwa ya samu sauƙi amma kuma idonsa sai ya samu damuwa. Sai ya kasance kwata-kwata idonsa baya gani. Ta ji baƙin ciki sai dai kuma hakan ya mata rana. Kasancewan yanzu dai ba zai dinga ganin muninta ba. Hakan dai sa ba zai iya ganewa ta yi munin da ya kamata ya rabu da ita ba. Sabida munin fuskanta ya kai limit inda ya kamata a ce mutum ya kasa iya juran zama da ita. To amma ya za a yi? Tun da dai mijinta ya kasance yanzu makaho ne, ita kuma fuskanta ya ƙara muni yadda mutum ma ba zai iya rayuwa da ita ba, to ba damuwa. Wannan mata sai ta kasance ita ce jagoransa, ta kasance tana lura da shi duk inda zai je tana raka shi. Bayan gida ne, inda zai je gurin aiki ko kuma wani gurin shaƙatawa. A kowane lokaci yana alaƙance da ita. Rayuwarsu sai ƙara soyayya, rayuwarsu ya ƙara daɗi, soyayya sai cika rayuwarsu. A kullum suna ƙara son junansu ne. Sai dai kuma ita wannan ciwo nata sai ƙara ƙaruwa yake yi, yana ƙara ƙaruwa. Kwatsam wani rana sai ba ta nan, ta mutu. Ya yi kuka, ya shiga cikin matsanancin damuwa. Hakan ya ɗaga mai hankali sosai, ya kasance baya da wani kuzari ko kuma kumari. Bayan jana'izarta sai ya sungumi jakansa, sai ya yi niyyar tafiya ya bar gari. Ai sai wani sai ya tar da shi. Kai wane, matanka ta kasance ita ce jagoranka. Duk inda za ka je wannan mata ta kasance kamar handbag ɗinka, tana jagorantanka a duk inda za ka je. Wannan duk da cewa kai makaho ne amma kuma ta kasance tana lura da kai, tana nuna maka hanyar da za ka je. Gashi kuma ka ce za ka bar gari. Idan ka je wani gari ta yaya za ka iya rayuwa a can? Sai ya ce musu, eh, na san abin da wahala, amma zamana a wannan gari zai dinga sa ina yawan tuna matana kuma zai sa hankali na ya kasa kwanciya. To wa zai zamto maka ɗan jagora? Kai fa makaho ne, kar ka manta. Sai ya cire wannan tabaran da ke fiskan shi wannan mijin nata. Sai ya ce mushi, ban taɓa zama makaho ba. Idona biyu, wannan hatsarin da na yi, ni na ƙirƙiri hatsarin. Ƙarya kawai na yi, wannan motan ba faɗuwa ta yi ba, dama motan ta faɗi. Sai na zo na shiga, Aka mai da abun kamar da gaske na faɗi ɗin ne, domin accident ɗin ya riga da ya faru kafin na zo gurin, sai ni ma na shiga cikin tawaga wanda suka yi accident. Aka mun bandejin da za a iya mun, kuma daga baya na warke. Ce mata na yi kawai na bubbugu, sai dai wani haske na gan shi ya cika min ido wanda yanzu bana iya gani. Hakan sai ya sa hankalinta ya kwanta. Idona kullum ban taɓa zama makaho ba. Duk inda zan je idona biyu. Kawai na yi hakan ne saboda hankalinta ya kwanta. Domin likita ya tabbatar mun idan har hankalinta na tashi, to za ta yi gaggawan mutuwa. Ni kuwa ina matuƙan son matana. Na tabbata idan wannan ciwo bai kashe ta ba, damuwan ni in san cewa ta yi muni, wannan zai riga kashe ta. Ni kuwa bana so ta mutu. Dalilin da ya sa kawai na zaɓi in zama makaho kenan saboda muyi rayuwar farin ciki. Me ka amfana da wannan labari? Soyayyan gaskiya wani yanayi na jiki baya canzawa. Idan da ka so masoyinka, ka so shi sabida Allah. Ni Aliyu Rilwanu wanda ya karanta muku wannan labari. Idan ka ji daɗin wannan labari, ka following wannan page ɗin, ka taya mu sharing wannan bidiyon, kuma ka liking wannan bidiyon. Sai mu sake haɗuwa a wani labarin na daban. Na bar ku lafiya kuma ina son ku sabida Allah.